Wannan yasa muke son Kwankwaso. Muna kawaici, muna kawaici, amma na faɗa yanzu. Shi yasa muke son Kwankwaso. Saboda ya so 'ya'yan talakawa, ya taimaki ilimin 'ya'yan talakawa waɗanda ka koma ka duba ka ga yayayi a lokacin da yake gwamna. Kuma sauran gwamnoni ma wanda suke mulki yanzu su yi irin abin da ya yi. Ya taimaki ilimi, ya taimaki 'ya'yan talakawa, 'ya'yan talakawa ya ɗago su, ya mai da su mutane. Ya mai da su mutane, 'ya'yan da ba kowa ba, wanda ba su isa su iya samun irin wannan ilimin ba. Ina Kano, ban san sau nawa na zubar da hawaye ba idan na ga ɗalibai za su koma makaranta. An zo za a lokacin hutu, an zo ɗalibai wanda suke karatu a cikin Najeriya za su koma garuruwan da suke karatu. Za ka ga wuraren kamar tashoshi ne. Yawan ɗalibai, kowa da garin da zai tafi, jami'ar da aka tura shi ya je ya karatu. ‘Ya'yan talakawa, kuma ba wai ‘ya'yan talakawa kawai ba, mutane gwamnoni da yawa sun yi, suna wannan tsare-tsare na sponsorship na education da sauransu. Amma mutum nawa ne suke tsayawa su ga sai masu hazaƙa wanda suka cancanta, kuma sai ‘ya'yan talakawa? Da Alhaji Muhammad ɗin shi ya ban labari, ya manta ya faɗa min. Ya manta, ya ce yanda aka yi wasu ‘ya'yansu suka shiga list na scholarship ɗin Kwankwaso, ya ce wallahi tallahi da ya gani, da ya gani, da ko ana gobe za su tafi, za su je su hau jirgi su tafi, zai soke sunan. Saboda zai ce kai za ka iya ɗaukan nauyin ɗanka, ba dan ɗanka na yi wannan program ɗin ba. Eh, za ka iya ɗaukan nauyin ɗanka. Da ya faɗa min, ya ce permanent secretary ɗin ya gaya mashi haka na education ɗin. Saboda kayan uwa, gwamnoni su kwaikwayi wannan, su kwaikwayi wannan, su taimaki 'ya'yan talakawa. Kuma yanzu ko makaho ya san in da shekara 20 ana wa Kanawa dariya, ba su iya turanci ba, ba 'yan boko ba ne. Ko makaho ya san wannan ya zama tarihi. Ko mahaukaci ya san ya
Wallahi Kwankwaso ina da ƙarfi, kuma Kwankwaso ina da 'yan dangwale, Kwankwaso ina da magoya baya. Kwankwaso duk mutumin da ice muka bai da ƙarfi a siyasa, ƙarya yake yi. Kuma wannan taɓargazar da Abba ya yi ya bar Kwankwaso, ya ci amana, amana ba ƙarama ba. Na rantse maka da Allah, dan siyasar Kano ne.
Wai kana so ka ce har yanzu Sanata Barau yana kan bakansa sai ya fito takara?
Har gobe mu muna kan bakanmu. Dama mu muka ce ya fito takara, ba takara ba daga wajensa take ba. Muna nan akan bakanmu, Barau shine dan takarar gwamnati. To kai da wani ma abu zai faru, wallahi da mutane sun yi mamaki.
Wani abu ne?
Abin da muke fata i faru, a ce yau gashi Kwankwaso i ɗauko Barau ice shi ne ɗan takarar gwamna, ƙarfe 10 mun ka da APC da ita da Abba gaba ɗaya.
Ta yaya haka za ta faru, Kwankwaso kawai ya ɗauko Barau ya ce shi ne?
Wallahi. To ba zai ɗauko ba, mai isa ba zai ɗauko ba? Jama'iyyar gado ce. Gashi yanzu ina zuwa, kaga Kaga yanzu halat ɗin mutanen NNPP ne fa gaba ɗaya.
Ya haɗa su.
Abba ya ɗauko rabansu da komai ya taho da su. Ballantana mu don mun ce Kwankwaso izo i tsaya ice shi Barau ɗan takararsa ne. Ai Wa?
Kenan ka yarda da ƙwarin Kwankwaso? Ka yarda da ƙwarin Kwankwaso?
Wallahi Kwankwaso ina da ƙarfi, kuma Kwankwaso ina da 'yan dangwale, Kwankwaso ina da magoya baya. Kwankwaso duk mutumin da ice muka bai da ƙarfi a siyasa, ƙarya yake yi. Kuma wannan taɓargazar da Abba ya yi ya bar Kwankwaso, ya ci amana, amana ba ƙarama ba. Na rantse maka da Allah, yanzu Barau a ce bai zama gwamna ba, ba na fata. Billahi da zai a ce ya zama talaka, wallahi ko da warki yake yawo, ni ɗan Bilki Kwamanda ina tare da shi, saboda ni ba butulin siyasa ba ne. Abba butulin siyasa ne, kuma shekara 40 ba wasa ba. Na rantse maka da Allah, idan ni ne, wallahi zan iya barin gwamnan akan na Kwankwaso. Ina zuwa tukunna, saboda babu wannan isan Abba. Waye Abba a Kano? Waye ya san shi? Amma haka ita ke wasu Kwankwaso, wasu manya-manyan 'yan siyasa da kowa ya su ice Abban dai shine gwamna. To yau ga Abba, irin cin mutuncin da iwa Kwankwaso, kuma ni ina goyon bayan Kwankwaso, kuma za mu taru da mu 'yan Kwankwaso da mu 'yan Barau sai mun kada Abba. So nake kawai idan Allah ya yi wa Kwankwaso gyaɗar dogo, za mu ba shi shawara, amma shawara ba ta Rediyo ba ce, amma na yadda billahi lazi duk Kano ba mai jama'ar Rabi'u Musa Kwankwaso, mai bin sa sai Barau Jibrin.
Shugaban ƙasa ko gwamna da ya shigo a 1999 ya yi mulki ya ƙare, kun fahimta? Inda bayan ya gama shekara 8 ɗinsa za a koma a roƙe shi a ce ranka ya daɗe, ka dawo ka ƙara mana 8, ya dawo ya ƙara 8 ɗin. Bayan ya gama 8 a sake bin shi a ce ranka ya daɗe, ka dawo ka ƙara mana 8, ya dawo ya ƙara 8. Inda ya yi 8 sau 3, yau da muke maganan nan da duka sun ƙare. Jama'a mun fahimta kun fahimta? Domin wadda ya shigo a 1999 sun fita ne a 2007. Waɗanda suka shigo 2007 sun fita ne a 2015. Waɗanda suka shigo 2015 sun fita ne a 2023. Kaga takwas takwas sau uku. Waɗancan da suka wucin duk ƙwaryar jihar in za ka bi yanzu ba inda za ka samu hotonsu a liƙe a cikin jihar. Akwai abin wa'azi ko babu? Akwai. Wadda ya yi gwamna ɗin a farkon shigowar demokaradiyyan, yau in ka bi ƙwaryan babban birnin jiharsa ba inda za ka samu an liƙa ko hotonsa, saboda ya wuce. Wadda ya biyo bayansa ya wuce, wadda ya biyo bayansa ya wuce, wadda yake kai zai wuce ko ba zai wuce ba? Zai wuce. Jama'a mun fahimta?